Barkanku da zuwa shafin ta Alkurbani TV, ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu a koda yaushe. Yaƙin Sudan yana shirin dawowa da zafinsa. Shugaban ƙasar Sudan kuma shugaban rundunar sojan ƙasar, Laftanar Janar Abdel Fattah al-Burhan, ya ce sojoji za su ci gaba da yaƙar dakarun RSF har sai sun samu nasara, ko da za su mutu ne, a cewar wato ainihin kafar yaɗa labaran ƙasar. Janar Burhan ya bayyana haka ne a lokacin da ya ziyarci sansanin soji a garin Shendi da ke arewacin jihar Kogin Nile. Matakin nasa na zuwa ne a kwanuka 2 kacal bayan da ƙungiyar IGAD ta gabashin wato Afirka ta sanar da samun alkawarin daga rundunar soji da kuma RSF domin tattauna cikin gaggawa tare da cimma matsaya kan dakatar da yaƙin da ake yi. Sai dai majalisar da sojojin ke jagoranta ta musanta ikirarin amincewa da tsagaita wato ainihin buɗe wuta tsakaninsu. A cikin sa rai game da abin da ya shafi tsagaita wuta tsakanin wato bangarori biyu na wato ainihin shugabannin Sudan, ƙungiyar haɗin kan ƙasashen gabashin Afirka ta IGAD ta ce bangarori biyun da ke yaƙi da juna a Sudan za su yi tattaunawar ido da ido domin amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta. Cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta jagorori guda biyu sun amince a kawo ƙarshen yaƙin ta hanyar tattaunawa ta diflomasiyya. Sanarwar ta ce shugaban RSF da aka kira a waya ya yi tattaunawar ya ce shi ma ya amince cewa za a iya kawo ƙarshen yaƙin ta hanyar zama a teburin sulhu. Wakilin BBC ya ce a baya an yi ta ƙoƙarin tattaunawar samar da zaman lafiya, amma hakan ya ci tura. Wadda aka yi a baya ta shigar da kayan agaji, wato ta shigar da kayan agaji ma bata ɗauki wani wato dogon lokaci ba. Sama da mutum miliyan 6 ne suka rasa muhallansu a Sudan sanadin yaƙin da aka fara tun a watan April. Wannan yana daga cikin abubuwan da wato ainihin suka taso a kwanukan nan. Idan ba manta ba, yaƙin Sudan yaƙi ne wanda wato ainihin ya ɗauki dogon lokaci, wanda aka kawo wato ainihin tsaiko da kuma ci gaban ƙasar ta fuskan kashe juna. Ana zargin cewa babu waɗanda suka haddasa wannan fitina ta wato ainihin Sudan sama da wato ainihin Turawan Yamma, domin su ake zargi da haddasa fitina a fitintunu a ƙasashen musulmi. Amma abin mamaki, musulmi sun kasa ganewa su haɗa kansu domin tunkarar matsala guda ɗaya. Yadda za ka gane haka, duk ƙasar da take shirin ci gaba da samar da zaman lafiya mai ɗorewa da kuma samar da shari'a ko kuma ci gaban addinin su, sai kaga ƙasashen yamma sun sa musu ido kuma sun kawo tarnaƙi da tashin hankali. Amma a yayin da rikici ya barke, ba sa iya kawo wato ainihin taimako don dakatar da rikicin, wanda yake nuna shine tsananin abin da suke buƙata shine sai ƙasashen musulmi sun shiga tashin hankali. Tun dai bayan abin da ya faru na kifar da gwamnatin Albashir zuwa yanzu, ba a zauna lafiya a ƙasar Sudan ba. Kuma kowa ya san cewa ƙasar Sudan tana ga cikin ƙasa wacce take da wato ainihin yawan musulmi da kuma samun ci gaba na addini da kuma yawaitan wato ainihin tarihin musulunci a yankin. Zuwa yanzu dai ƙasar da ta daidaice, wanda fiye da mutane miliyan 6 sun yi hijira, sun ƙaura, sun bar wato ainihin gidajensu sakamakon wannan yaƙi. Wannan yaƙin ba kuma ba ne face yaƙi ne da mutanen da suke gari ɗaya kuma mutanen da suke ƙasa ɗaya, ba wai suna faɗa ba ne saboda addini ko wani abu makamancin wannan. To lamarin da ya ci gaba da ruruwa kuma ya ci gaba da ɓatawa wato mafi aksarin al'ummar musulmi rai, duk da kasantuwar kowa ya gane fakirci ne na wato ainihin Turawan Yamma. Idan ka duba wato abubuwan da ya shafi ƙasashen da ba na musulmi, za ga suna zaman su lafiya, babu abin da ake na tsangwaman su ko kwazaban su ko kuma kawo rabuwan kansu. Irin wannan wato ainihin yaƙin ne suka so su wato haddasa a ƙasar ta wato ainihin Nijar. Ita ma Nijar ta bi sahun ƙasashe da take cikin tashin hankali da fuskantar barazanar yaƙi, duk da kasantuwar Allah ya kawo tsari da kuma wato ainihin kariya daga abin da ake yi na ƙulle-ƙullen Sudan ta Nijar ta wato ainihin ruguje. Kamar yadda za ku ji cikakken labari game da me Nijar take ciki a yau game da wato ainihin juyin mulki da aka gabatar na kifar da gwamnatin wato ainihin Bazoum da kuma rikicinsu da wato ainihin ƙungiyar ta ECOWAS. Kamar yadda za ku ji yadda BBC Hausa ta wato ainihin kawo labarin. Jagoran sojojin da suka tuntsirar da wato ainihin gwamnatin dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani ya ce akwai dalilan da suka sanya su kisan kin wato ainihin sakin hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. To, Janar Tchiani ya bayyana haka ne a wata tattauna da aka yi da shi a kafar yaɗa labarai ta gwamnatin ranar wato ainihin Lahadi. Lamarin na zuwa ne daidai lokacin da ƙungiyar raya tattalin arziki na ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta ce za ta wakilta wani ayar da zai ƙara tattauna a jagoran mulkin sojin na wato ainihin Nijar domin warware kikikaka da aka yi ciki tun bayan juyin mulkin wato na watan wato da watan Yuli. Tun farko dai ECOWAS ta yi barazanar ɗaukar matakin soji akan jamhuriyar Nijar matuƙar sojojin suka gaza mayar da Bazoum kan mulki. Sai dai sojojin sun ƙi bin umarnin, lamarin da ya sa ƙungiyar ta ƙi cire takunkuman da ta ƙaƙabawa Nijar tun daga wato ainihin farko. Sai dai tattauna da ya yi da kafar yaɗa labarai ta RTN, shugaba Tchiani ya nuna cewa rashin tsaro da rashin tabbas na ci gaba da na cikin dalilan da suka sa sojojin ƙin sakin hambararren shugaban ƙasan. A cewar su, mun san abin da ya sa muka tsare shi, muna sane. Tchiani ya ce ba zai yiwu a saki Bazoum ba a lokacin da ƙasashen duniya ke ta kiraye-kirayen a sake shi, a kiraye-kirayen a sake shi saboda barazana na tsaro. Ya ƙara da cewa har yanzu Nijar na cikin barazanar fuskantar hari, muna cikin barazanar kawo mana hari. Wannan shine dalilin da yake sa da zai sa ba za mu saki wato ainihin Bazoum ba. To labarin da yana ci gaba da kamari kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuke jin labaran na wato ainihin yaɗuwa ko ta ko'ina. Duk da kasantuwar dai abin ya lafa ba kamar da ba, amma dai ko shakka babu mutanen Nijar suna buƙatar addu'a. Lamarin ne na ƙasashen musulmi kowa na ta zargin cewa me yasa duk wannan fitintunan na wato ainihin tashin tashi da juyin mulki baya faruwa a kowace ƙasa ta wato ainihin kafirai sai ta musulmi. Wannan yasa mutane da dama suke tunanin duk abin da zai je kai kuma na tashin hankali to akwai hannun turawan yamma a ciki, musamman ƙasar Faransa tana daga cikin masu hannu da shuni cikin tashi-tashin hankali musamman a ƙasashen Afirka.